أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. A wannan lokaci za mu taɓa bayani akan ciwon shuga. Ciwon shuga ɗayan musibobi ne da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara samuwarsa a cikin halittun duniya. Ciwon shuga haɓaka yake fiye da tunanin mai tunani tare da tunanin masu bincike na duniya. Ciwon shuga ciwo ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara shi ga ɗan adam, wanda yana daga cikin ɗayan jarrabar da Ubangiji ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ke cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ubangiji ya ce lallai zan jarrabe ku, wala nabluwannakum bi shay'in, da wani abu jarraba, min al-khawfi tsoro, min al-khawfi wal ju'i da jin yunwa, wa naqsin min al-amwali da hasarar dukiya, wal anfusi was samara da cikin jikinku, na jarrabe ku da cuta. Sai ya ce me? Wasamarat, da ɗanɗanon musibar wahala akan abin da ya shafi ‘ya'yan itaciya da sauran kayan abinci. Wa bashir sabirin, ya ce yi bishara ga masu haƙuri na jarraba ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allazina iza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su kalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da abin da ka bamu na jiki da dukiya, ‘ya'ya da tumakai da komai, abubuwan jari, yace ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un. Lallai zai koma zuwa ga Allah. Inna nahnu narisul ardu man alaiha wa ilaina yurja'un aw turja'un. Mu muka samar da ƙasa kuma mu za mu gaje ta. Inna nahnu narisul ard, mu muke gadar da ita da dukiya da komai, sannan da ku da su gaba ɗaya gurin mu za su koma. To waɗannan abubuwa su ne abin tunani. To mu gane ‘yan uwa, ciwon shuga yana daga cikin ɗayan jarrabar da Allah ke wa halittu a nan, ba ga manya dattijai, ba ga tsofaffi, ba ga jarirai, ba ga samari ba. Aka ce shabab sannan saba wa sannan shabab wa sannan kuhula wa sannan shehuha. Sannan sabab shekarun ƙananan yara, wa sannan shabab shekarun samari, wa sannan kuhula shekarun dattijai, wa sannan shehuha da kuma shekarun tsofaffi. To duk waɗannan rukunin Allah na iya jarraba su da ciwon shuga. Shuga wani abu ne da ke kama mutum, ba dabba ba. Mutum, ka taɓa ji an ce saniya? Ka taɓa ji an ce raƙumi, doki, tumaki, awaki akwai mai ciwon shuga? Saboda me? Ita saifar, ita halittar da ake ƙaddara wa mutum ciwon shuga babu ita a cikin jikin dabba. Mecece ita? Ana kiranta saifar sinadarai. Akwai kuma saifar tace jini. In aka ce saifar sinadarai da Larabci ita ce albankariyas. Saifar tace jini ita ce addihal, wato pancreas and syphilis. To ita syphilis ita aka ba wa mutum, aka ba wa dabba, amma pancreas mutum aka ba wa, ba a ba wa dabba ba. To ita wannan pancreas ɗin siffarta kwatankwacin kitse take, tana da zane kamar na shashin heart a ina? A jikin timbi, ƙasan hanta, jikin ƙananan hanji. Haka a nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya liƙa ta. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya liƙa ta sai ya yi mata wani ɗaki. Wannan ɗakin a cikin tsakiyarta sai ya zuba wata ƙorama. Wannan ƙoramar ita ake kira Islet of Langerhans da Turanci, amma Larabawa suna kiranta Alguddatul Langerhans, wato ƙoramar da take ɗauke da tubala na ginin halitta guda uku.
Waɗannan tubalan ginin halittar da take ɗauke da su don su yi ninƙaya, su dinga yawo, su dinga rayuwa a ciki, ana kiransu khalliyatu alfa, khalliyatu beta wa khalliyatu delta. Bature ya ce alpha cell, beta cell and delta cell. To waɗannan su ne tubalan halitta da suke samar da sinadaran ruwayen inganta jikin da jiki ba zai inganta ya rayu ba sai da waɗannan ruwa. Ai ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ubangiji ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. To wannan halitta an ba ta damar jini ba zai zama jini ba sai da waɗannan sinadaran da suke fita daga cikin alpha cell, beta cell and delta cell. Waɗanne irin sinadarai ne? Sinadaran nan akwai glucagon, akwai insulin, akwai somatostatin. Glucagon yana fita daga cikin ainihin alpha cell. Alpha cell ɗin nan da yake samar da glucagon yana samar da 65%, wato daraja 65. Shi kuma somatostatin, shi kuma delta cell shi yake samar da insulin. Insulin ɗin nan ana samar da shi 30%, 30% ga 65%, in ka damu 95% kenan. To sannan akwai shi kuma delta cell, wancan beta cell ne yake samar da insulin. To shi ke samar da sinadari guda 30 daidai. To shi kuma delta cell shi yake samar da wasu sinadarai yawansu wanda yake ya kai daraja 5, shi ne somatostatin. Ruwan da ke samar da essential amino acid, wato wani ruwa ne da yake sa sukuni, nishaɗi, ingancin lafiya, kwanciyar hankali, ɗaukewar zazzaɓi, ciwon kai da makamantansu. Mutum ya ji shi fes. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara waɗannan ruwaye guda uku ba inda suke zuwa sai wuyan ita wannan halitta ta pancreas. Ana kiran gurin wata farfajiya ce hepatopancreatic ampulla, alƙaruratul aqrul bankariya bi lugatil arab. To idan suka taru sai su saurari kuma sakkowar wani ruwa. Kaga an samar da ruwa guda uku, glucagon, insulin, somatostatin. Sun zo kan farfajiyar wuyan ita pancreas sun tsaya, sai daga can sai hanta ta doki maɗaciya, wato gallbladder, sai ta kama zazzago da wani ruwa da ake kiransa bile, ruwan ɗaci, sai ya shiga cikin wannan sinadaran a cikin wannan farfajiya da ake kiranta hepatopancreatic ampulla, sai su dinga haɗuwa. Da haka suke dako, suke jiran tumbi ya narka abinci. Idan tumbi ya dafa maka abinci, shine madafin abinci, yana fara fito da wannan narkakken abincin, sai ita pancreas sai ta dinga feshin waɗannan sinadaran guda uku, wato glucagon, insulin, somatostatin and bile, dan a haɗu, su haɗu da mai narkakken abinci a tafi ƙananan hanji cikin hanta a samar da sabon jini. To shi insulin key ne da ike buɗe ƙofa ta duk wani cell wanda a jikinka akwai 100 trillion cells. Cell trillion 100 a kanka ne, a ƙafarka ne, a damanka ne, a hagunka ne, a ƙirjinka ne, a bayanka ne, fuskarka ne, ko ina haka Allah ya zuba wannan cells ɗin ya kai trillion 100. To shi kuma insulin shi ne ke buɗe hanyar da shi cell ɗin zai narka abinci ya miƙa wa tissue, tissue kuma ya dinga ƙara ƙarfi da lafiyar gaɓa. To in aka samu rashin insulin a cikin jikin, a cikin wannan sinadarin da zai zama jini, ta haka ake iya samun bayyanar ciwon shuga. Sai mutum ya ji maƙogwaronsa ya bushe, miyansa ina ɗaukewa, zazzaɓi, ciwon kai, rashin sukuni. In aka kai har ya taɓa ido, har a kai ga taɓa ƙafa, ƙafa ta kumbura, ya kai ga tashin amai, ya kai ga rashin bacci, ya kai ga su nan dai abubuwa, sai a yi ta rattaba insulin injection. Tafi jikin ganyayyaki akwai insulin mai yawa da za a iya samu. To ɗan uwa, majina, wani bawan Allah ya ce wai zai daina shan suga don kada ya kamu da ciwon shuga. Ina ciwon shuga, majina in ta taru a pancreas tana kawo ciwon shuga, har rashin function ɗin insulin. Haka za a jini, Idan ya daskare, haka za maiƙo in ya cika ta, haka za in ta gaza karɓar sinadarin jini daga jikin capillaries, jijiyoyin da suke shigo da pancreas ɗin sinadaran rayuwarta, in ya gaza shigo da abincin pancreas ɗin, to ta haka ake iya samun ciwon shiga. Da haka ciwon shiga jarraba ce daga Allah, cuta 'yar aiken Allah ce, in ya aiko ta sai ta cika. Magani ma ɗan aiken Allah ne, in aiko shi sai ya magance cuta. To ɗan uwa, duk da cewa mun koro bayanan ciwon shuga, ɗauki 08033765825, wato 08033765825, 08033765825. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Sai mun haɗu a na gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.